Muke shiga ka cikin shirin hantsi a gidan rediyo Gotel.
Insha Allah.
Ko me dalilin shigowanka?
Dalilin shigowa na shine akwai waƙan da na yi wa mai girma Baba Atiku, shugaban ƙasa, insha Allah. To shine nake so al'umma su sani, a sa waƙan kowa ya ji ta.
To da ka shigo rediyo Gotel, ya aka karɓe ka?
Gaskiya an mun tarba mai kyau sosai. An girmama ni.
Na. To bari mu je ga waƙan mu ji waƙan. Khadija, sa mana waƙan mu ji.
Wazirin Adamawa, Baba Atiku Gwarzo, ta Najeriya babu kamar ka mai gida, ka ja mu muje ɗan baiwa.
Wazirin Adamawa, Baba Atiku Gwarzo, duk Najeriya babu kamar ka mai gida, ka ja mu muje ɗan baiwa.
A duk lamari na kan sanya Allah a fari, ka ban hikima basira na yo waƙar a tsari, waƙar mai gidana Atiku mai alkhairi.
To Aliyu, mun ji waƙa. Ko me zai tabbatar mana da cewa kai kai wannan waƙa, ko za ka ɗan rera mana baitin kaɗan mu ji?
Ne Wazirin Adamawa, Baba Atiku Gwarzo, Najeriya babu kamar ka mai gida.
To gaskiya mun yarda kai ka rera wannan waƙa. Ko me baka sha'awar rera wa shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar waƙa?
Gaskiya abin da ya ja hankalina da yi mar waƙa shine yanayin yanda yake aiki, yake ƙoƙari sosai, kuma yanda jama'an Najeriya suke ƙaunarsa sosai, birni da ƙauye.
To shin Aliyu, kai ɗan nan garin ne?
A'a, ni ba ɗan Adamawa ba ne.
To daga ina kake?
Ni daga Bauchi nake.
Wato sha'awan shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa shine ka taso daga Bauchi har ka shigo Adamawa da wannan waƙa.
Ƙwarai kuwa.
To da ka shigo Adamawa, ya ka ga Adamawa?
Gaskiya Adamawa ta yi sosai. Kuma yanda Baba Atiku yake ƙoƙari sosai a cikin garin Adamawa, ya bubbuɗe abubuwa da dama. Ya ayyuka da dama sosai.
To wane fatan alheri kake da shi ga shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa?
Fata na shine Allah ba shi abin nan kujerar na shugaban ƙasa. Allah ba shi kujerar shugaban ƙasa.
To muna godiya, sai kuma sa'an nan mun ga kun zo da wani, ko za ka gaya mai sauraro sunanka?
Da farko sunana Abubakar Muhammad.
To Abubakar Muhammad, gashi ka shigo da Aliyu, ko me za ka ce?
Eh, sai dai ba abin da za a ce sai dai wa kotun son barka. Na ma'aikata fata alheri. Shi ne iya abin da zan iya ce.
To muna godiya sosai, bari mu ci gaba da jin waƙan kaɗan.
Dukkan al'ummar ƙasa sun ba da shaida na Baba Atiku garkuwa.
Wazirin Adamawa, Baba Atiku Gwarzo, duk Najeriya babu kamar ka mai gida, ka ja mu muje ɗan baiwa.
Allah kai salati ga wanda
Da waƙan aure da waƙan soyayya, ko kuma waƙan da ka fara yi kenan na tsohon mataimakin shugaban ƙasa?
Eh, gaskiya ko ina, kowane ɓangare ina taɓa, amma na fi yin waƙan soyayya.
Kana waƙan soyayya.
Amma yanayin yadda nake son Baba Atiku kuma yadda na ga ƙoƙarin abin nan ɗinsa, shi yasa nace to gaskiya ya kamata na mar waƙa. Amma ina ɗan taɓa waƙan siyasa ma kaɗan kaɗan, amma gaskiya na fi yin ɓangaren soyayya da na aure da dai sauransu haka.
To bari mu ji na soyayyan kuma ko ya yake?
Ke ce zafi na zuciya. Ke na saba masoyiya, in baki zan afka rijiya, a gona kin zama gimbiya, kina jini na da zuciya, rashin ki ne za na sha wuya, taho gare ni sarauniya, mai kyan diri sannu jaruma, kogi na so za mu tsunduma, eh za mu tsunduma, ke kaɗai za na karrama, gare ni kin zama malama, eh ke ce malama. Waɗansu sun ce muna kama, kin yi fice a cikin sama, masoyiya ɗan kula da ni.
To Aliyu, idan wani ya saurari wannan baitukan da ka yi, ko yana so ya ce shi ma yana so kai masa waƙa, ko kana da numban da za ka ba wa mai sauraro wanda idan ya so kai masa waƙa zai iya kiran ka?
Eh, akwai namba.
Mu je.
07080099402. Akwai kuma
Maimaita.
09163514460.
Ka sake maimaita, ka san wani kana sauri.
07080099402.
Sai kuma?
Sai ɗayar kuma 09163514460.
To muna godiya Aliyu da yadda ka shigo nan gidan rediyo Gotel a cikin shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Sai in ce Ubangiji Allah ya tsare hanya, a gaida mutanen Bauchi.
Ba zan yi sake ba.
DJ Sauti on the beat.
Baby, ba zan yi sake ba. Eh, ke ce zaɓin raina, ya zan yi sake? In har na rasa ki baby, ba zan gane komai ba. Ke ce zaɓin raina, ya zan yi sake? In har na rasa ki baby, ba zan gane komai ba. Mai ƙauna ta shige ni, kin zamo mun magani. Duk na rikice akan ki, ki mun lamani. Ba na ji ban gani, ni ke na sani. Ban san rabuwa.